Mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Courtois ya kafa tarihi a wannan shekara ta 2025. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tana son ɗan wasa Ferland Mendy ya bar ƙungiyar. Kocin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Xabi Alonso yana so a kawo masa ɗan wasan tsakiya a watan Janairu. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tana ci gaba da duba a kasuwan saya da sayarwa wajen samo ɗan wasan da zai mai mata gurbin ɗan wasa Toni Kroos. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tana ci gaba da sa ido akan ɗan wasa Adam Wharton da kuma ɗan wasa Keith Smart. Ɗan wasa Kylian Mbappe ya kalli wasan tawagar ƙasar Morocco da kuma ƙasar Mali domin mara ɗan wasa Hakimi baya. Ɗan wasa Ibrahim Diaz ya ci wa tawagar ƙasar Morocco ƙwallo da bugun penalty. Sai kuma batu a dangane da ɗan wasan bayan Dortmund da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ke sanya ido a kansa. An yi rankin ɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a matsayin ƙungiya na 10 a ƙungiyoyin mafi kyau a duniya da dai sauran labaran. Mu fara labarin daga farkonsa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tana son ɗan wasa Ferland Mendy ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, amma kuma a halin yanzu ɗan wasan baya son barin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid duba da cewa ɗan wasan yana da sauran kwantiraginsa. Sai kuma batu a dangane da kwacin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Xabi Alonso yana so ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta kawo masa ƙwararren ɗan wasan tsakiya a watan Janairu, amma kuma ba a sa ran cewa Real Madrid za ta yi sayayya a watan Janairu a yadda wasu rahotannin suka bayyana. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tana ci gaba da sa ido akan ɗan wasa Adam Wharton na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace da kuma ɗan wasa Casey wanda yake ƙungiyar ƙwallon kafa ta AZ Alkmaar. Real Madrid tana ci gaba da sa ido akan waɗannan 'yan wasannin na tsakiya a halin yanzu. Sai kuma batu a dangane da mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya kafa tarihin mai tsaron raga wanda ya fi yin saving, wanda ya fi tare ƙwallaye kenan a wannan shekara ta 2025. Ina jin ya tare ƙwallaye wajen guda 174. Ƙwallaye kawai da ya saving ɗinsu ya hana su shiga raga a iya wannan shekara ta 2025, kuma babu wani mai tsaron raga da ya iya yin hakan a wannan shekara ta 2025 a manyan-manyan league guda biyar da muke da su. Sai kuma batu a dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da kuma Barcelona akan case ɗin Negreira. Rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta bayyana cewa ba za ta taɓa haƙura dangane da wannan case ɗin na Negreira ba sai ta ga ƙarshen wannan case ɗin har ƙarshen sa. Sannan kuma a halin yanzu ana sa ran cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta ci taron ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona manyan kuɗaɗe a gaban kotu sakamakon wannan case ɗin. Zuwa yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta shigar da rahoton cewa lalle lalle sai an ba ta takardun kuɗaɗe da Barcelona ta yi transfer ɗinsu wajen guda 600 da nawa ne da yan kai da Real Madrid ta buƙaci a ba ta shaidun takardu wanda Barcelona ta yi transfer ɗin kuɗaɗe domin ta ƙara tabbatarwa ko kuma ta ƙara samun hujja wanda za ta tunkari wannan case ɗin a gaban kotu da shi. Sai kuma batu a dangane da ɗan wasa Kylian Mbappe. Ɗan wasa Kylian Mbappe ya je ya mara ɗan wasa Hakimi baya kamar yadda na kawo muku a labarin jiya. Ɗan wasa Kylian Mbappe ya sauka a ƙasar Morocco. So ɗan wasa Kylian Mbappe ya mara ɗan wasa Hakimi baya a wasan da wannan Morocco ta fafata da ƙasar Mali a yau ɗin nan a gasar AFCON. Kuma abun mamakin, ɗan wasa Kylian Mbappe ya saka rigan tawagar ƙasar Morocco da kuma lamba 2 ta ɗan wasa Hakimi. Ba iya na abun ya tsaya ba, ɗan wasa Kylian Mbappe ya halarci.